Gwamnatin ƙasar Amurka ta nuna sha'awar dawowa ƙasashen AES domin haƙar ma'adanai wanda suka haɗa daga uranium, zinariya da manya-manyan duwatsun da ake tonowa a cikin ƙasashen AES. Kamar yadda kamfanin dillancin labaran DW Hausa ya rawaito a cikin wata sanarwa, inda yake cewa Washington ta tura jami'an diplomasiya zuwa ƙasar Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar. Inda tuni jami'an diplomasiyyar ƙasar Amurka sun nuna sha'awar ƙasar Amurka ga albarkatun ƙasa wanda yake cikin ƙasashen AES, wanda ya haɗa da uranium ne, zinariya ne da dukkanin albarkatun ƙasa da manya-manyan ƙasashen duniya suke buƙata. Ƙasar Amurka ta nuna sha'awarta a wannan goyon baya, ta ce tana neman ƙasashen AES da su amince mata a matsayin ramuwar gayya na bayan goyon bayan da ta yi dangane da mulkin sojoji a cikin ƙasashen AES.
A shekarar da aka gudanar da juyin mulki a waɗannan ƙasashe na AES guda uku, ƙasar Amurka tana daga cikin manya-manyan ƙasashen da suka ce sun yanke alaƙa da waɗannan ƙasashen, inda suka nuna ba su ma yarda da cewa waɗannan sojojin ba shugabannin ƙasashen Afirka ne. Bayan ɗayan shekaru da aka ɗauka sannan ne ƙasashen duniya suka tabbatar da cewa lalle waɗannan shugabannin sun ɗauke su a matsayin shugabannin ƙasashen AES. To a haka ne fa ƙasar Amurka ta zo da wani sabon salo da cewa a yanzu tana buƙatar ta fara haƙar ma'adanai a cikin waɗannan ƙasashe, kuma tana buƙata waɗannan ƙasashe na AES su ba ta goyon baya a matsayin ramuwar gayya na nuna yarda da ta yi da waɗannan shugabannin, kuma za ta taimaka musu wajen yaƙar ta'addanci wanda ya addabi waɗannan yankin na ƙasashen AES idan har aka amince mata ta ci gaba da haƙar ma'adanai a cikin ƙasashen na AES. Amurka ta dakatar da taimakonta tun daga lokacin da sojojin ƙasashen AES suka gudanar da juyin mulki a cikin ƙasashensu har ya kai ga hawan sojojin kan mulki tun daga shekarar 2020 zuwa 2023. Amma bayan hawan gwamnatin Trump, Washington ta fito da wani sabon tsari na mayar da diflomasiyya a matsayin kasuwanci, a matsayin hanyar samun kasuwanci da ƙasashen Afirka. Ma'ana dai a yanzu gwamnatin Trump tana so ta ɗauki hanyar diflomasiyya ne ta maida ta hanya wadda za ta haɗa dangantaka tsakanin ƙasashen nafiyar Afirka da kuma ƙasar Washington. Kamar yadda jaridar ta rawaito cewa wannan sabon salo da ƙasar Amurka ta fito da shi ya samu goyon baya daga gwamnatin sojoji na Alliance des États du Sahel, ma'ana AES, wanda suke neman cin 'yancin gashin kansu. Wayannan ƙasashe sun yarda da kowace ƙasa ta duniya ta zo a yi hulɗa, amma kuma zai zamanto hulɗa kowa zai amfana da ita, sakamakon irin hulɗoɗin da ake yi a shekarun baya wanda kawai ana zaluntar ƙasashen Afirka ne, manya-manyan ƙasashen duniya su ne suke amfana da duk wata hulɗa da za a ƙullawa tsakanin ƙasashen da kuma manya-manyan wa'innan ƙasashe. Amma wa'innan gwamnatin na sojojin Alliance des États du Sahel, ma'ana AES, a yanzu fa sun ce duk wata ƙasa wadda take son hulɗa da su a shirye suke, amma kuma za ya zamanto suna amfana da wannan alaƙa da za a ƙulla ta ne bisa yarjejeniya. Kowa zai amfana da duk abin da za a fitar a cikin ƙasashenmu na AES, domin yanzu fa sun ce su sun san abin da suke yi, duk wata ƙasa wadda take son hulɗa da su dole sai ta bi ƙa'idodin da za su hauda mata wajen fitar da albarkatun ƙasashe na AES. Ƙasashen na AES sun tabbatar da cewa duk wata ƙasa da take son alaƙa da su a fannin haƙar ma'adanai na cikin ƙasashensu ya zama wajibi tare da ƙa'idodin da waɗannan ƙasashe za su gindaya mata domin haƙar ma'adanai a cikin ƙasashensu, inda suna ƙara jaddadar da cewa ba zai yiwu ba suna da arziki a cikin ƙasashensu kuma su al'ummar ƙasashen nan ba sa amfana da wannan arziki, a ce ƙasashen duniya ne suke amfana da arzikin da ake tonowa a cikin ƙasashensu na AES. Don haka yanzu fa sun ƙara tabbatarwa duk wata ƙasa mai son hulɗa da su ya zama wajibi ta bi dokokin ƙasashen da suka yanke wajen hitar da arzikinsu a cikin ƙasashensu. A cikin 'yan makonnin nan an ga manyan jami'an ƙasar Amurka suna kai ziyara a waɗannan ƙasashe wanda suka yanke hulɗa da tsofaffin abokan hulɗarsu, inda suka ba da dama ga domin buɗe sabuwar hulɗa da ƙasar Rasha, inda suka tabbatar da cewa hulɗar da suke kullawa da ƙasar Rasha ita ce mafita ga waɗannan ƙasashe na AES, domin ƙasar Rasha ce kawai za ta iya taimaka ma waɗannan shugabannin namu na ƙasashen AES wajen duk abin da suke buƙata wanda ya shafi haƙar ma'adanai ne da kuma taimaka musu da samun horo na yaƙa 'yan ta'adda wanda suka addabi waɗannan yanki na ƙasashen na AES. An tabbatar da cewa ƙasar Amurka ta nuna sha'awarta sosai.
Don gudanar da aiki da wa'innan ƙasashe wanda sojojinmu suke mulka na cikin ƙasashen AES. Ana sa ran dai nan da wani ɗan lokaci kaɗan ƙasar Amurka ƙin za ta turo sabbin jami'ai domin tabbatar da wannan bayani a cikin ƙasashen AES. Sai dai ba a sani ba shugabannin na ƙasashen AES za su amince da wannan ƙuduri na ƙasar Amurka ko kuma a'a, ba za su amince ba. Za mu ci gaba da bibiyan muku wannan labari. A duk lokacin da muka samu tabbacin cewa wannan al'amari ya faru, za mu zo mu kawo muku shi a wannan channel tamu ta Nijar Labari TV. Ku dai kai ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel ɗin, kuma ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za ku same shi. Za ku iya gaya mana ra'ayinku a komantar dangane da wannan sabon tsari da ƙasar Amurka ta fito da shi na ƙasashen AES.
Al'amari da muke jiya, kusan muna tunanin za mu tsaida ne kuma wasu su ɗauka. Tunda al'amari ne na dama haka duniya ta gada, kana yin abu cikin kana yi kuma wani dalilai ya sa ka ɗan ja baya kuma a samu wasu su ɗauka, tunda kahin gabanin mu zo wasu sun yayi.
In na gane, president ya yi saranda.
Eh to, kusan haka nan ne, tunda saranda ba saranda ba, shekarun da yawa ai. Muna cikin shekara ta kusan 24 muna irin wannan abubuwan.
Akwai na gaba gare ku wanda suke da 30 da wani abu zuwa 40, amma har yanzu kamar yanzu ne ma suke jin ta.
Eh to ai
Wataƙila ko kuma kukan kuran da sojoji sun kai muku ne kun ka hirgita.
A'a, ba shi ba ne, ni soji babu wani abu tsakanina da su. Illa iyaka mulki suke, su yi mulkin su lahiya su kare lahiya. Ni dai ga sha'anin da ya dame ni ga abin da na sa
Wataƙila wai rushe ku da an kai shi sa wataƙila kuke tunanin a cewa kai wannan mutanen anya ba da gaske na suka yi ba.
Abba, ba mu ne aka rushe, takardu ne aka rushe. Farti ai takarda ce. Ba mu A'a, ba shi ba ne, mu muka yi shi, ba shi bai mu.
To ai fartin shi aku.
Mu muka yi farti, ba farti bai mu. Rusa farti wani ai ba wani abu ne. Da aka rusa farti an ce an rusa shi ne saboda matsaloli ko. To shikenan, ai maganin matsalolin. Saboda in ƙasar ta gyaru ai har da mu a cikin, kuma tana cikin matsala har da mu. Idan rusa farti na gyara matsala a gyara, wannan ba laifi ba ne. Me kamar na gaya ma a yanzu ni ga abin da nake
Akwai mamaki a ce kamar president a waiwaya Sumaila Ahmadu wanda kowa ya sani fagen gwagwarmaya, a ce ya zo da makaman shi ya koma kiwo da noma. Akwai mamaki.
Albishirinka, Abba. Ina iya cire sunana ma daga wannan president na gaba, tunda ai babu ita. In aka ce awa farti. Kuma ina iya cire sunana daga wannan president, sunana Sumaila Ahmadu. A kullum da wannan sunan nake aiki. Wanda shi kuma ai ba iya cire mini shi ko. Wannan al'amari ne kamar na gaya ma, nazari na da lissahi na ya bani, kuma na ga haka na ga ya dace. Ba na ce na ya saranda ba. A'a, saranda bisa kan me? Wannan dai abubuwa na ce maka, wannan gwagwarmaya da muka yi ta jiya, kamar yadda nake kwatanta maka, wannan ra'ayina ne yasa na tsinkayo cewa ƙara mu riƙa yi muna ɗan ja da baya, a samu wasu kuma su taso don kan mu tsare musu wuri, su ma a samu wasu kuma su ɗora daga inda muka tsaya. Mu ma ai wasu suka yi jiya muka zo muke yi. Mu lamarin duniya haka nan ne. Kuma kamar in kai aiki da waɗansu suna yi, ya ba iri ɗaya bace, kowa da irin tashi. Ni irin ta wuce wannan ne, kuma na ga ya dace yanzu in ɗan ja da baya in shiga wasu abubuwa wanda nake ganin shi ma ai gwagwarmaya ce, tun da yau rayuwa kanta ka tsira rayuwarka ko ka tsira da mutuncin ka, ai ba ƙaramar gwagwarmaya ba ce, gwagwarmaya ce mai ƙarfi wannan. To yanzu ita muka sa a gaba a maimakon wadda muka yi da. A dalilin ta mun san mutane da dama, mutane da dama sun san mu. In shine arzikin mu, mun gode Allah, shikenan, walillahi hamdu, Allah ya sa da ranmu da lahiyar mu kuma muna hulɗa da mutane. Zaka ce mana mutane suna tambaya da ni, to ai ba wani abu nake ba su ba. To ka gani, to shi wani kan kanshi ba ƙaramin alheri ba ne ba. Yau a duniya har wani bai ganin ka ya tambaya da kai, ba ƙaramin alheri ba ne. Abin da zan ce ma jama'ar suke tambayar ni, na gode, kuma Allah Ubangiji ya haɗa mu lahiya, kuma ina lahiya talau. Amma kamar yadda na gaya ma, irin wani abubuwa da muka riƙa yi ba dare ba rana shekara 24, to lokaci da za mu ɗan sassafta kaɗan, kamar yadda na kwatanta maka, wasu su ɗauka su idasa, amma irin na da babu, ba zai samu ba. Ita kuma siyasa a buɗe kar a buɗe, muna cikin ƙasa guda, Nijar ce ƙasar mu ce. Ka lura, idan aka buɗe da ranmu da lahiyar mu, in mun ga dama muna iya mu shiga, amma kuma wacce iri? Tunda hawan hawa ce, akwai ta jiha ƙuri'a, akwai ta kakama ko. To wannan kuma sabtu mahaukaciya ni na bar ma kai na sani, maganar rai lahiya ne ake in Allah ya kai mu lokacin.
Hamisu, a matsayin ku na 'yan jarida wanda kuke kai kuna kawowa, shin me za ka cewa wanda wasu daga cikin 'yan siyasa Sun fara sakin siyasa, sun ga ƙara su koma su kama noma da kiwo, musamman na su ceci watakila akwai matasa wanda ba su da aikin yi, ta dalilin wannan za su samu unhwani?
Na Malam Abba, ina godiya ƙwarai da gaske da wannan tambaya, kuma ina jinjina ma masu irin wannan tunani na ƙoƙarin komawa noma. Tun ina yaro ina sauraron radiyo, idan tsoho ma yana sauraron zan ji ana noma ga raya ƙasa ko kuma noma tushen arziki.
Na duke. Na duke tsohon sana'a.
To a wannan lokacin ne kuma ina cikin gona da rana da waye-waye, raina ya ɓaci. Ya za a ce noma tushen arziki, noma ga raya ƙasa?
Eh, kuma kai kana cikin shi kuma kana
Ina yin abun ba da so tun da sa ni ake yi. Ba na so sai in ji kuma ana yaba abu. Raina ya ta sosuwa. Amma yanzu shekaru na tafiya, na zo na fara ciyarwa, sai ni gane eh, lalle noman nan shine tushen arziki. Dan kullum sai an ci. A da bani ne ake yi, in ma babu abin da aka noma babu shi, ni dai zama zani na san sai an ciyar da ni. Da haka Malam Abba, babban ci gaba ne yau ga ɗan Nijar, ga 'yan Nijar a ce mun rungumi noma, la'akari da irin yadda ƙasar mu take. Ƙasa ce wadda muna da dabbobi, muna da faɗin ƙasa, akwai hili wanda za a iya yi amfani da shi. Kuma yau ƙasashe da dama da suka ci gaba, babban abin da ya ba su gudunmawa ya taimaka musu shine wannan noma. Da haka kenan kamar hanya ce ta ƙoƙarin ba da gudunmawa a cikin tafiyar gina ƙasa, a ce yau mun aje abubuwa da yawa mun koma noma, musamman a ce mutum yana abubuwan siyasa ko kuma wata ƙungiya. Ai su waɗannan abubuwa ne na gwagwarmaya ta ƙoƙarin kawo gudunmawa don ƙasa ta ci gaba. Cewa ne kai a ni na iya, na gane ya kamata ai kaza da kaza, don haka zan zamo jagora wanda zai zamo a kawo sauyi, zai kama a kawo sauyi a ce da ƙasar gaba. Kuma sai ka gane kai duk wata development ba za ta yi ba in dai har ɓangaren abin da ya shafi ta noma ko abinci ba mu wadatu da shi ba. Kenan ƙoƙarin komawa noma ba da gudunmawa ne wajen wadatuwa da abinci. Wadatuwa da abinci na ɗaya daga cikin abin da ke nuna ƙasa ta ci gaba ko za ta ci gaba. Idan muka yi ƙarhin abin da za mu ci, to za mu gina ƙasar har waɗansu su zo su gaje ta, su iya ba da, su iya ƙara ciyar da ita gaba, kuma su samu kwanciyar hankali su zauna a cikin mutunci. Kenan wannan Malam Abba tunani ne mai kyau a ce ko ɗan siyasa, saboda in ka zauna a'a ni iya siyasar ce aikina, to a radda babu ta a irin rana ta yau sai ya. Saboda yau an zo an ce a'a babu siyasa. Kuma ko gobe nan gaba za a iya a waye gari ko siyasa ta dawo a ƙara waye gari a ce babu siyasa. Idan ƙungiya gare ka a ce kai ƙungiyar ma babu ƙungiya an rushe. Kenan dole za akwai wani abun da za ka yi. Bature ke cewa ƙasa ba ta ƙarya. La terre ne ment pas. Kenan komawa yin noma ba mu ƙasa gaskiya, ƙoƙarin abin bida abin da za a ci cikin ƙasa abu ne, hanya ce ta ci gaba ta bayar da gudunmawa wajen bunƙasa tahiya ta ƙasa, saboda mahukuntan ƙasar ma a yau suna alfahari da ganin cewa 'yan ƙasar sun duƙufa sun koma noma.
Kenan in na gane Hamisu, kai kanka a nan ka yaba na watakila wata kwamacala da ake samu a cikin wasu daga cikin 'yan siyasa, duka rashin yin abin yi shi ke sa su zub da kansu suna yin wasu abubuwa.
Ai aka ce kamar duk wanda ke baka abin da zaka ci zai faɗa ma abin da zaka yi ne. Ma'ana duk wanda zai jira a sai kullum an ba shi kasa ba zai tashi shi ƙoƙari da kanshi ba ya nema, to zai jira sai an ce yanzu duk matsalolin da ƙasar mu ta zauna ciki, ina ne matsalolin suka faru suka samu asali?
Ya nema ma kanshi
Shine wasu daga cikin jagororin sun tsaya kullum ƙoƙarin jiran waɗanda suke waje su riƙa taimako muna, a riƙa bamu kaza, a riƙa bamu kaza. To tunda ana bamu yau da gobe, da haka za a riƙa gaya muna ga abin da ake so ku yi ne. Tamkar wani sai da mutunci ne, saboda yau wannan gwamnatin da take en place da take ci a yanzu, babban abin da take yaƙi da shi shine mu tsayu da kanmu, mu girku da kanmu. Kenan waɗannan 'yan siyasan za a iya cewa su ne 'yan labusanni, su ne 'yan zancen ƙasa na gaskiya, wanda aka zo aka rushe jam'iyyunsu, aka ƙwace kaza ɗinsu, suka ce to mun ji, mun amince, ƙasanmu ce, a zauna lafiya, Za mu koma gona. Don haka za mu je mu biɗi abin da za a ci. Don haka za mu tashi mu yi sana'a. Ba za mu zauna hannaye rungume.